Ka ɗauki abin magana. Za ka ƙara gabatar da kanka saboda wanda ba su kalla jiya ba su ji sunanka cikakke.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم. Da farko, sunana Saminu Hashim, wanda ake ma laƙabi da Ɗan Alaji. Dangane da abin da ya faru tsakanina da Rabilatu Muhammad Ma'aruf game da yadda ta ce ni na dake ta a cewarta, a faɗinta. Allah shi ne shaida, ni ban dake ta ba. Hasali ma na yi ƙoƙarin ƙwatan kaina ne a gurinta, sabida yadda ta shaƙe ni, na ji numfashina yana nema ya ɗauke. Na yi ƙoƙari na cire hannunta na kubce. Ina juyawa sai na ji an caka min abu a wuya, a nan gefen kafaɗana ta hagu. Ina dubawa, juyo wanda zan yi, sai na ji an riƙe ni. Wani ya zo ya ja ni muka koma gefe, yana in yi haƙuri, in yi haƙuri. To wannan shine abin da ya faru tsakanina da ita. To amma ta ce akwai bidiyo yanda muka yi faɗa har na dake ta ne wasu abubuwa. To zan so a gabatar da ma duniya wannan bidiyo domin a shaida, wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyan shi, wanda kuma ya yi laifi a hukunta shi daidai yanda doka ta dace. Wannan shine kaɗan daga ciki maganan duka da ta ce ni na dake ta, ban dake ta ba. Hasali ita ce ta dake ni, don abin da ta caka min baran iya sani ba tunda da daddare ne. Amma dai kawai na ga jini. Da na ga jini na tafi kemis aka yi treating ɗina. Akwai bidiyo da hotuna da dalilai masu ƙarfi wanda in ana da buƙata ya kamata.
Na shi abin da ta caka
Na shi inda ta ji mun ciwo kenan.
Eh, da ka je ana wankewa an ɗauki hotuna.
Haka, an yi bidiyo da ake wanke mun a nan kemis. Sa'an nan kuma akwai, bayan wannan bidiyo, akwai tabo na nan a shoulder ɗina. Yanzu idan zan buɗe nan shoulder ɗina ta hagu, za ku ga inda ta caka min abu, sai a duba a gani.
Wannan abin ya faru misalin ƙarfe nawa ne?
Ya faru misalin ƙarfe kusan 6 saura. Ana gab da kusan da an shiga sallar magariba. Haka ne.
Za a kai kamar aƙalla mutum nawa a gurin da abin ya faru?
E, gaskiya mutane suna da yawa, amma akwai sunayen waɗanda zan iya kawowa wanda a gabansu ne aka yi wannan al'amari. Amma zancen mutane suna da yawa wurin dan ya zama crowd haka.
Lokacin da ka zo, lokacin da ta zo, ita ta zo ta same ka a ƙofar gidan ko kai ne ka zo ka same ta?
E, ni ne na zo, tunda akwai saƙo dama da za a bata na kotu na gayyata. To dole ne ya kamata in taho da shi domin in nuna mai gidan. Da muka zo na faka mota na, na sauko. To cikin ikon Allah muna faka mota saukowa, sai ga wani yaro wanda ta nemo ta sa yake goge wannan fenti da na rubuta "not for sale". To ganin haka sai na ce, "Kai, wa ya sa ka wannan aikin?" To fa daga maganan nan shine sai ta yunƙuro. Tana yunƙurowa sai ta ci kwalana. Tana cin kwalana ta shaƙe ni hannu bibbiyu. To sai na yi ƙoƙari na samu na riƙe hannunta na cire, saboda na ji yanayin numfashi da ta riƙe ni. To juya wanda zan yi kawai sai na ji an caka min abu a nan a kafaɗa na. To caka min da aka yi, na yi haka.
Bayan ka yi ƙoƙari ka janye ta daga jikinka?
Na yi ƙoƙari saboda na janye ta daga jikina in samu distance ni da ita. To juya wanda zan yi sai na ji kawai an caka min abu.
Kuma kaman a cewan ka jiya, ce akwai kwalbati.
E, a E, akwai wata kwata ce ta cikin layi. Akwai bidiyon da komai yanda ya faru. Dan da ta shaƙe ni, kamar yadda na gaya, da na cire hannunta, Ban sani ba ta faɗi ba ta faɗi ba, ni dai da na cire na samu muka rabu. Juyawa kawai ina juya sai na ji an caka min abu.
Ka juya da manufan za ka tafi?
Na juya da manufan zan tafi, sai na ji kawai an caka min abu.
Bayan kuma ka ce baka san ko ta da ka tura ta faɗuwa ta yi ko kuma.
Ban sani ba.
To, kamar yadda ka ce ka taho da wani wanda zai bata takarda na kotu, ka je ka shigar da ita ƙara ne.
Haka.
Sai aka a kotun ne aka haɗo ka da shi cewa ka zo ka nuna mishi ita?
A kotun ne aka haɗo mu da shi.
Wane ne ya haɗo ka da shi don ku zo?
Eh, shi ne ba zan iya tuna sunan shi ba, amma tun da mun zo da rana bata nan, kuma shi bai san gidan ba.
Daga wani kotu ne?
Kotun Rock Road. Kotun Rock Road.
Sunan kotun? Sunan kotun?
Eh, kotun Dutse.
Na.
Ina da tambayan da zan ma wannan bawan Allah.
Na'am.
Ka ce daga kotu ne aka haɗo ku da ita don ka kawo mata sammacin kotu.
A ba aka haɗo mu da ita ba.
Aka haɗo ka da shi, sorry, aka haɗo ka da shi ma'aikacin kotun ka zo ka kawo mata sammacin kotu.
Haka.
Karfe nawa?
Wuraren ƙarfe 3 da wani abu muka zo, ba ta nan, ba mu samu mun ganta ba. Muna ta bubbuga gidan, ban sani ba tana ciki ko ba ta ciki. Sai bayan shi wannan wanda zai gabatar mata da takardar kotu ya tafi, gab da za mu tafi mangariba za a shiga masallaci, shine sai na ganta tana goge fentin. To sai na mai waya na ce ga baiwa Allan nan ta zo tana goge fenti. Sai ce min kash, amma ga shi mangariba ta yi. Sai na ce a kai ya damu, ni zan iya zuwa in ɗauko shi domin a samu a bata saƙonta. To daga nan ne muka zo tare da shi, na nuna mai ita, ya ce a'a, kar in damu. Na mai kwatance, na ce nan ba da kwabasta yana zuwa, duk wanda ya ce Dan Alaji za a nuna mai inda nake. To da na kira shi ya taso ya taho, yana towa na tarbe shi, muka zo na nuna mai ita, na ce to ga ta can ma. Shine ya je ya same ta yana ƙoƙarin ya bata, ban sanya aka yi ba. To tun da lokacin ni da na zo tana wannan goge-gogen, na fara magana, shi kuma sai wannan baban yana ƙoƙarin ya ce mata to nan kaza kaza.
Ka gane ko?
Na'am.
Aikin ba da sammaci ba aikin ka bane.
Eh, ba aiki na bane.
Good. Kuma kai baka da power da zaka ce ma ɗan kotu ya taso ƙarfe 6 na yamma saboda kaga wanda ake so a ba sammaci. Ɗaya kenan. Na biyu, duk gidan da mutum yake zama yana da adireshi. Idan har kotun za su yi aikinsu, za a rubuta adireshi ne a jikin sammacin, sai a ba shi wannan ma'aikacin kotun a ce masa gida kaza mai namba kaza, wane kaza, ka je gidan nan ka nemi shi ka ba shi wannan sammacin. Amma ba aikinka ba ne kai da ka kai ƙara kotu ka je kana bibiyan wanda za a bashi sammaci, ka ce wai lallai kana so sai an bashi wannan sammacin wannan ranar.
A ban ce lallai ba ina son sai an bashi a ranar.
Me ka faɗa ɗazun nan da kake magana?
Eh.
Ka ce kana biye, kun zo ƙarfe 3 ba ku ganta ba.
Ba mu same ta ba.
Da ka zo za ka tafi sallar magariba sai ka ganta.
Eh.
Sai ka ɗauki wayarka sai ka buga ma mutum akan ka ce me?
Na kira shi. Haka. Na ce haka ne.
To ba shi ne lallai ɗin ba? Ai lokacin aikin kotu ya tashi, ƙarfe 4 kotu ke tashi ko ƙarfe 5, ko ba haka ba? Duk abin da za a yi sai dai a jira sai washe gari. Amma ka nuna cewa lallai lallai kana so lallai a bata sammacin, shi yasa ka kira ma'aikacin kotu a lokacin da kotu suka tashi daga aiki.
Ban nuna lalle lalle ba.
To me amfanin kiransa?
Kiran shi ne- Kiran shi ne na ce mai gata nan.
Dan Alhaji.
Na'am.
Na tambaye ka a baya wasu tambayoyi guda uku in baka manta ba. Karfe nawa abin ya faru?
Na'am.
Ka ce gab da magariba.
Abin ya faru da Haka ne.
Ina zuwa gab da magariba. Sannan na tambaye ka, kai ka zo ka same ta a gurin ko kuma ta zo ta same ka a gurin? Ka ce kai ka zo ka same ta a gurin. Ka ji tambaya biyu, zan maka fashin baki ne akan tambayoyin tukuna.
Na'am, ina ji.
Dalilin tambayan ka ƙarfe nawa abin ya faru, saboda shi ne ya kai ni ga tambayan da na maka cewa kai ka zo ka same ta a gurin ko ita ta zo ta same ka. Dalili kuwa shine an aiko ka ne da kai da wanda kuka kawo mata takarda daga kotun da ka je ka kai ta, wanda babu wani hurumi da zai haɗa Wani lauya ko kuma kotu ta haɗo ka kai da ka kawo ƙaran mutum ku zo kawo mishi sammaci. Na farko kenan. Sannan na biyu, ƙarfe 6:30 ko zuwa 7 babu wani kotu da za ta aiko da mutum takarda, saboda an riga an tashi aiki. Sannan in ya zama na kai ka kira shi ya taso daga inda yake domin ya zo ya kawo mata takardan kotu da misalin ƙarfe 6:30, to bai san aikin shi ba. Kuma kila ba ma'aikacin kotu ba ne.
Eh, to wannan sai dai ku bincika, gaskiya baran sani ba ma'aikaci ne ba ma'aikaci.
To shi kenan.
Wannan ba maganin bincike ba ne. Abin da ya nuna, kai ne kake da power da kake gaya musu abin da za su yi a kotun, shi yasa za ka ɗauki waya ƙarfe 6 ka kira ma'aikacin kotu da an riga an tashi daga aikin gwamnati.
A'a, ba haka bane ba.
Aikin gwamnati ana tashi ƙarfe 4.
Ba haka bane ba.
In ba dan sanda ba, dan sanda ne bai da lokacin iyaka da zai iya zuwa ya kama mutum ko da wani lokaci, amma kotu yana da lokacin da suke tashi daga aiki.
Ba haka bane ba.
To yanzu da ka tafi ka je aka wanke ciwo, sai aka yaya?
Na'am. Da aka wanke ciwo, sai na tafi na yi reporting a State CID can headquarter. Tunda kafin nan ta ce ta zo wurin shagona tana gaya ma ma'aikata na cewa ni na kira ta a waya na ce zan kashe ta. To tun kafin nan dama na je na shigar da ƙara kan cewa Rabilatu Muhammad Ma'aruf ta zo gaban shagona tana ce ma yarana na kira ta a waya na ce zan kashe ta. To don haka na shigar da ƙara, dama nan ana neman ta ta zo, ba a same ta ba, sun zo neman ta ba su same ta ba. Daga ƙarshe shine washe gari wannan abin ya faru. To don haka da na kai ƙara nan gurin, dare ya yi, sun ce min sun riga sun tashi. Sai washe gari aka buɗe fayil, na shigar da ƙara complaint cewa ta ce ni na kira ta a waya na ce zan kashe ta. To lokacin da muka yi faɗan, sai suka ce unguwar Sunusi, sai suka kira ni suna nema na, an zo an kawo ƙara na. Sai na tashi na je, ina zuwa sai na tarar da ita a nan gurin a station.
Police Station kenan.
A police station. Kan cewa na bige ta, na mata kaza, na mata kaza, a cewarta, wanda ƙarya ne. Shine DPO ya bincika, ya bincika, na ce mai to ai ni ma na yi reporting.
Ka bar shi a cewanta.
Malam, ba ma cewa ƙarya a nan.
Kada ka ce ƙarya.
To ba gaskiya ba ne ba. A abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne ba. So DPO nan ma sai na ce to ai ni ma na shigar da ƙara wuri kaza tun shekaran jiya. Sai ya ce a'a, to ai
Ya sunan shi DP wannan da ka je ka same su?
A unguwar Sunusi yake. Ba shi bane DPO, akwai wani Ibrahim, shi ne ya kira ni ya ce ana nema na a police station a unguwar Sunusi. So da na zo shine sai DPO ya fito gaba ɗaya tattara aka za a yi statement. Sai na ce mai to ai ga abin da ya faru, ni ma ga wuri kaza da na kai ƙara. Sai yake faɗa ya ce me yasa zan kai ƙara wuri kaza can State CID kenan, inda asalin ta fara kai ƙara, inda ake shari'a, ake police station na can. Sai na ce to ai na ga inda wuri kaza dama na kai ƙara tun shekaran jiya akan ta ce zan kashe ta. To kuma gashi yau na zo tana goge not for sale nama wannan yaron magana, ta cikume ni. Daga ƙarshe ta shaƙe ni wurin in ƙoƙarin in kwaci kaina, sai ta faɗi. Ban san me ya faru da ita ba tunda da ta shaƙe ni na ɗinta.
Daga nan a police station ya aka karkare?
To a police station sai suka ce to tunda haka ne, sai suka a nan ma na rubuta complaint letter, komai da na rubuta case, aka buɗe mana file, na ba da bayanai abubuwan da ya faru, ga abin da ya faru, ga ciwo da ta ji min da daddaren nan, kaza kaza kaza. Sai suka ce mu dawo gobe. Shine washe gari muka dawo. To da muka dawo nan, sai aka ƙara ɗaukan mu daga nan police station na anguwar Sunusi, aka kai mu nan kotu nan Rock Road, wannan kotun Dutse kenan.
A cikin haraban police station ɗin, sanda ka zo bayan an kira ka?
Na'am.
A cikin haraban police station ɗin, a ina kuka zauna aka tattauna wannan magana ranar farko kenan da aka kira ka da ita ta kai karanka?
A da daddare ne ai.
Eh, da daddare ne. A misalin ƙarfe nawa?
A ban gane me kake tambaya.
Misalin ƙarfe nawa aka kira ka daga police station na anguwan Sunusi?
Sun kira ni da daddare wuraren ƙarfe kusan 10 haka zuwa 10:30.
Na dare?
Na dare.
Ka karasa police station ɗin ƙarfe nawa?
A daren da suka kira ni, Ban samu zuwa ba sai washe a da suka kira ni, na je a daren.
Eh. To, ƙarfe nawa ka kai wurin? Bayan an kira ka ƙarfe 10 na dare.
Afuwan, ban je ba a daren, sai washe gari na je da safe. Da na je da safe shine aka yi wannan abun nan din.
Washe garin ranar da suka kira ka?
Eh.
Washe gari da safe ka je?
Ba washe gari suka kira ni ba, sun kira ni a daren ne.
Na fahimce ka, sai washe gari kai kuma ka je.
Sai washe gari da safe na je.
Na'am.
Da na je washe gari da safe.
Da suka kira ka, waye ya kira ka a cikinsu?
Shi wani Ibrahim shine ya kira ni.
Ibrahim. Da ya kira ka, me ya ce maka?
Na'am. Ya kira ni ya ce don tun da daddare ai ya kira ni yake gaya mun suna gayyata na, suna nema na game da an kawo ƙara wata Rabilatu Ma'ruf kaza kaza cewa mun yi faɗa da ita. Sai na ce eh, amma gashi yanzu bana kusa, bari in ga zan iya ƙoƙari, in na samu zuwa zan zo, in ban samu zuwa ba insha Allahu da safe zan zo. Da safe kuma ƙarfe 9 da wani abu na je.
Da ka je ƙarfe 9, a ina kuka zauna a cikin police station ɗin? A office ne ko kuma?
A ba office bane ba, inda kamar inda ake karɓan case ne dai haka.
Inda ake karɓan case ne?
Haka ne.
Kuma ba a attempting sa ko ɗayan ku a bayan kanta ba, kawai an zauna ne aka yi magana?
An zauna ne, na shigar aka tattambaye ni abin da ya faru, na yi bayani, ita ma ta yi bayani. To daga ƙarshe kuma a ƙara cewa mu dawo da daddare, saboda kamar DPO baya nan ne koya ne. Da daddare bayan sallar isha'i muka dawo. To shi ne sai ya tara mu yake mana faɗa akan abin da ya faru.
A ranar aka karkara magana a police station ɗin ko kuma an ƙara ce To ya aka karkara magana?
Ba ranan ba ne ba. Shi ne washe gari da safe shi ne sai aka kai mu nan kotun Dutse.
Akan maganan duka?
Akan maganan faɗa da muka yi.
Eh, ba maganan yanzu gida muke yi ba.
Ai ba maganan gida ne ba ni ma yanzu.
Yawwa, akan maganan duka ne kuka je kotun?
Akan maganan faɗa da muka yi da ita muka je aka kai mu kotu. Police suka kai mu kotu.
To akan maganan faɗa da kuka yi shine aka kai ku kotu?
Haka yake.
Amma kuma ai ba zai zama faɗa ba tunda ka ce shaƙe ka ta yi, ka tura hannunta kawai. Kaga ba ku yi faɗa ba kenan. Faɗa ya zama doke-doke ne, ka dake ta, ta dake ka.
Eh.
Yawwa, to a jikin takardu da kuma ƙara da ta kai da tura ku kotu da aka yi, ana maganan faɗa ne ko kuma tana maganan ka duke ta ne? Ai dole an gaya maka akan me aka kawo ƙarar ka.
Eh, ta kawo ƙara akan cewa na zo na dake ta. Ni kuma na ce ban dake ta ba.
To da kuka je kotu sai aka yi?
So da safe da muka je sai suka tura mu kotu. To dama kafin nan mun taba a nan kotun dai muka je aka tabbatar mana da cinikin gida.
Gashi mai gidan namu ya shigo, ya Allah a taya ni tafa masa.
Hajiya, Allah ya maka albarka. Ci gaba da bayani. Ɗan Hajiya, kafin ya ci gaba da bayani, ka fita waje ka kira wannan matar ta baka lambar wannan dattijon da ta ce ma'aikacin kotu ne wanda ya kawo takardan kotu, wanda ta ce a gabanta suka yi mata duka, a gaban shi suka yi mata duka. Ci gaba da bayani, bawan Allah.
To da muka zo nan suka kawo mu kotu, sai alkali aka kira case, aka gabatar da fayil, aka ce to meye? To kafin nan, tunda ni akwai case ɗin da na riga na shigar dama na cewa ta ce za ta kashe ni. To daga nan ni ban san abin da ya faru ba, sai alkali ya ce to mun zo muna tada hankalin al'umma a unguwa, don haka yanzu gashi lokaci ya yamma kamar tayi, so don haka za a sa ranar da za a saurare mu, don haka in kira wanda zai anshe ni beli. Shine sai na kira abokina Muktar Yahya, ya zo da ID card da duk abubuwan da ake zuwa, aka ba da beli. Wannan shine iya abin da ya faru.
Shikenan?
Wannan shine iya abin da ya faru game da wannan magana.
A jiya akwai tambayar da na yi maka, na ce ta ce ka dake ta, ka dake ta?
Ban dake ta ba.
Sai ka min bayani akan ta zo ta shaƙe ka, tana ta neman Ta dai shaƙe ka dai, tana ta tutture ka kai.
Ba tutture ni ba. A jiya abin da ya faru, kamar yadda na yi bayani, na zo na tarar da ta sa yaro yana goge fenti "Not for sale". Sai na ce, "Kai, wa ya saka ka?" Maganan da zan yi shine sai ta yunƙuro min, ita ta sa shi kaza kaza, tana a shari'a, sai ta shaƙe ni. Tana shaƙe ni, na ji ta shaƙe ni sosai hannu biyu, sai na riƙe hannunta haka, na kubce, na pushing haka, na samu Na samu distance ni da ita, don saboda ƙoƙarin ƙwatan kaina nake, ba ma magana in yi faɗa da ita ba ko in dake ta a yanda ta ce na dake ta.
Ka ture ta.
To da na ture ta ɗin nan, juya wanda zan yi, sai na ji an caka min abu a nan kafaɗa na ta hagu. To tunda da daddare ne, ban san me ta caka min ba, sai dai kawai na ga jini. Tana caka min na haka, sai na ji an riƙe ni. Ban san waye ba, tunda akwai mutane a wurin, amma akwai wanda zan iya tuna su, wanda bayan an riƙe ni na gagga fuskokinsu. To shine daga nan sai na tafi na je aka yi min.
Riƙe kan da suka yi, su raba ku ne don ko dai sun goyi bayanta ne bayan ta cutar da kai?
In riƙe ni ɗin da suka yi saboda ƙoƙarin su raba mu.
O, rabawa ne.
Saboda ƙoƙarin su raba mu, ba su san me zan yi ba.
ba wai suna tare da ita Ba ne?
Na?
Ba wai suna tare da ita ba ne?
Ba suna tare da ita ba ne.
To madalla, mun gode, Ubangiji Allah ya saka da
Allahumma amin.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun ji bayanin shi wanda aka ce an saida wa gida. Kuma kamar yadda na faɗi a jiyan, zan sake maimaitawa a yau.
Na'am.
Maganar da ya sa da ta sa ma har muka buƙaci ka yi bayani shine bayanin dukan nan da ta ce da in ba haka ba, da maganan gidan nan ne kwata-kwata ba ruwanka.
To maganan duka ba gaskiya ba ne.
Shikenan.
Ba, ban dake ta ba.
An wuce gurin.
Hasali ita ta dake ni, ta ji min ciwo. Akwai bidiyo da shaida da komai da komai a jikina.
To madalla. To sai dalilin da ya sa na ce babu ruwanka a magana in ba ta ɓangaren maganan zargin duka da ta yi ba.
Haka.
Kai dai gida
Na siya.
A saninka ka saya gida wajen wannan.
Alhaji Salisu Aliyu.
Wannan rigima ce tsakanin shi da tsohuwar matar shi.
Tabbas haka ne.
Idan har ya iya tabbatar mana da cewar bai saida mata gida ba, ƙarya ta yi kamar yadda ya bayani a jiya. Kaga ka saya gida lafiya lafiya.
Alhamdulillah.
Idan kuma aka zo aka gano daga baya wannan gida da ya saida maka, a yanda ita ta kawo korafi ta ce ya taɓa saida mata, in har hakan ya tabbata akan ya taɓa saida mata da gidan kafin ya zo ya saida maka, duk a hakan baka da hasara.
Na'am, insha Allah babu.
Sai dai ka nemi kuɗinka A hannun shi.
a wurinsa. Haka ne.
Kai magana kama ba ta da yawa a wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma yanzu dai kafin mu sallame ka kai ka tafi ka fuskanci harkokin gabanka, muna son mu kira wannan tsoho wanda ta ce, jira ina zuwa, ya haƙuri, wanda ta ce a gaban shi abin ya faru.
Gaskiya ne.
Sannan kai ma za ka ba mu sunaye da lambobin waɗanda suke gurin a ranar da ta caka maka wannan abin da ka ce har yanzu baka san me ta caka maka ba.
Wannan gaskiya ne.
To da an wuce wannan gabar, shi kenan, kai mun sallame ka.
An wuce.
A'a, da an Wuce wannan gabar, in an wannan gabar an wuce, to kai mun sallame ka. Amma akwai bayanin da kake so kai ko?
Ni ban yadda a kira wannan dattijan a waya ba kamar yadda muka zo, tunda ya a waya ne ba mu san da wa za mu yi magana ba.
Haka ne kuma.
To don haka wannan dattijan da ta ce a gaban shi, a cewar ta na dake ta, to kamar yadda na zo na zauna, tunda ai shi ne ma'aikacin kotun, to ya kamata ya zo ya zauna a nan sai in tabbatar da shaidan shi, amma a waya, a buɗe waya a kira shi, ban yadda ba.
Shikenan, yadda ka ce a yin haka za a yi.
To alhamdulillah, na gode da wannan, Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji gabar da aka kai, kuma in Allah yadda za mu buga waya Kaduna, shi wannan dattijo ya ce zai so su yi ido huɗu da wannan dattijon wanda ta ce shi ya kawo mata takardar sammaci daga kotu. A yadda ya ta yi bayani, ta ce har da aka zo aka shiga camban alkali, da ta yi bayanin abin da ya faru, ta kuma ce a gaban shi wannan magatakarda na kotu abin ya faru, a yadda ta ce. Ta ce ya tsaya gaban alkali ya maimaita ya ce tabbas a gaban shi aka yi. Masu bibiyan mu, haka ne? To yanzu bayan mun saurari shi wannan, abin da ma za mu yi duk ranar da zai zo, kuma muna sa ran gobe ne ma insha Allah, za mu nemi izini wajen alƙalin da shi wannan dattijo yake aiki ƙarƙashin shi, ya ba shi izinin ya taho. Kai kuma shaidunka da kake da su, wanda a lokacin da kai bayanin an caka ma abu ni da ka juya ka ga ka ji an riƙe ka, ni na ɗauka tare suke da ita bayan ta caka maka suka hana ka.
A ba tare suke ba, ba tare ba ne.
To sai kai bayanin cewan sun yi ne bisa ga sulhu, ko ba haka ba ne?
Haka ne, ina kyautata
Su ɗin ma kamar da wa da wane ne?
A wurin akwai Sunusi Abdulkadir, akwai Abubakar, akwai Awwala Hashim, akwai Usaini, akwai Usman Waziri.
Dukkan suna gurin a daren?
Duk suna wurin da daddaren, duk na ga fuskokinsu suna wurin.
To madalla. To su ma sai mu buƙaci, wasu ma sun biyo ka
Akwai wanda sun biyo ni daga ciki ma.
To sai waɗanda suka zo sai su ba da ba'asin abin da suka gani. Amma za mu yi musu tambayoyi.
Haka.
Ita ma za ta yi musu tambayoyi. Shi baba za mu yi mishi tambayoyi.
Haka ne.
Za ka yi mishi tambayoyi.
Tabbas.
Haka ne?
Yayi.
To shikenan, jama'a ku tafa musu. Muna godiya ƙwarai matuƙa da kuka ainihin ansa wannan goron gayyata domin a fayyace ainihin gaskiyar da ke cikin wannan magana.
Haka.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Tafa musu, za su koma su zauna.
Mun gode.
Masu kallonmu da sauraronmu, wannan gabar da aka zo kenan. Oga.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, Wanda suka kasance a cikin wannan ɗaki domin taya 'yarmu murnar samun auratayya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ban gane ba, an bani wannan wayan sai na ji kamar ana cewa 15 minutes. Ko kunne na ne ban ji ba sosai. Wacce ta bani wannan wayar sai na ji kamar tana cewa malama 15 minutes, ko kunne na ne? 15 minutes na ji ta ce. Please, I want to clear this thought of mine. Am I right? 15 minutes kika ce mun? Me za mu faɗa a 15 minutes kenan?
Haka da aka ce musu, yanzu an ce wai in kin gama kawai.
Haba, 15 minutes, ai ba ku mun adalci ba, ke ma kin san haka. Muna tare? Kamar yadda muka san, mun taru a nan ne ba don komi ba, don mu taya 'yarmu, mu ja mata kunne, da tsaffin amare da suke cikin wannan hall ɗin, da 'ya'yanmu da jikokinmu da muka kasance a cikin wannan hall ɗin. Duba da na san amarya an ja mata kunne, ta yi ɗamara kafin ta shiga gidan auratayyar. Amma cikin abin da za mu fito da shi daga matsalolin da yake bibiyar mu, wanda ya kamata mu gane, mu sani, wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya yau da gobe, wanda ya kamata da ni Juwairiya da nake zaune a nan, da ita sabuwar amarya da za a aurar, da dukkaninmu mata da muke cikin hall ɗin nan, watakila mun manta, watakila muna sane da shi, ba mu san gravity wannan masifa ta kai haka ba. Watakila kuma zai sake tunatar da mu domin bibiyan abin da zai amfana da mu baki ɗaya. Wannan shi abin da za ki sa ido a kai na farko kafin ki yi auratayya a matsayinki na 'ya mace. Abin da za ki sa ido a kai a matsayinki na 'ya mace kafin ki aure. Iyaye abin da suke yi shine sun miki tarbiyya, sun ciyar da ke halal, sun shayar da ke halal, sun kuma miki sutura na halal. Iyaye burinsu shine ki aure namijin da zai zame musu alkhairi, ya zame miki alkhairi, ya zame wa 'ya'yanki da zaki haifa alkhairi, ya tsara mutuncinki, ya tsara kimarki, ya tsara martabarki. Sauran aikin ke da ake nema, wanda amarya za ta ji yanzu, idan ta bi wannan matakan za ta gane, in ba ta bi wannan matakan ba za ta gane. Cikin auratayyar mu yau, complaints, kai ƙara, kai komo ya yawa. Da kanmu mun sa wa 'ya'yanmu tsanan auratayya, mun sa wa kawunan mu tsanan auratayya. Muna ganin kwata-kwata babu, there is nothing good about marriage. Nothing is good about marriage. Mun ɗauki wata baƙar tsana mun ɗora wa maza. Duba da cewa mun manta ta yaya muka yi muka faɗa wannan masifar da bala'i, ya kamata duka mu tattara hankalinmu mu sani. A cikin wannan masifa da muka tara, muna gani kamar iyayenmu, iyawanmu ne, dabaranmu ne, bokonmu ne ya kawo mu wannan matsayi, not knowing cewa muna tona rami ne da kawunanmu, muna binne kawunanmu a cikin rami, ba mu san inda muka dosa ba. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya ita ce topic ɗin yau. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya. Da farko, muna sane cewa idan mace za ta yi aure, Allah ya baki mijin aure ko ya baki saurayi, da farko tukunna, in Allah ya baki wanda zaki aura, ya baki wanda zaki aura, ko kuma a cikin mazajen da suke zuwa neman ki, wanda mun san a Musulunci ana baki dama idan mutum ya zo neman izinin neman ki, a lokacin ba shi ne wanda aka zaɓa miki ba. A'a. In aka ce an ba da izini a neme ki, izini yake nema, izinin neman ki, mutane biye da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu za su iya zuwa neman ki kuma a ba su izini. Iyaye za su ba wa yarinya wani time, misali wata 1, 2 ko 3, A cikin duk wanda suke zuwa hira, ta zaɓa wanda take so a cikinsu. A cikin wannan hiran shine iliminki zai bunƙasa, ki duba wani irin miji ne da za ki iya masa biyayya, ki zauna da shi lafiya a gidan auratayyan nan, wanda da yawa an manta. Abin da muka ɗauka shine, whenever we ask our children the kind of man they want to live with as a husband, the first thing she's going to tell you, "I love a man that is tall, handsome, presentable, a rich man." Haka dai ai ta jera wasu abubuwa, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarin. Abu na farko, wane irin ka'idodi yake shar'anta miki lokacin da ya zo? Za ki gane wanda za ki zauna da shi. Duk ɗa namijin da ya zo gabanki yana son ku yi maganan aure da ke da shi, wane irin ka'idodi yake shar'anta miki? Wani irin ka'idodi zai shar'anta miki? Ki lura da ka'idar da duk ɗa namiji zai shar'anta miki a lokacin da ya zo neman ki. It is very important. Kar ki je ki zama wawiya lokacin da ake courtship, ki zauna kina gani kaman ko you are comfortable with him. Ya zo ne kina gidan mahaifinki, zai fara gaya miki cewa ina ta kiranki, ina ta kiranki, baki ɗauki waya ba, da wa kike waya? Kina da mahaifi, kina da uwa, kina da wa, kina da kanne, sannan watakila kina makaranta, zaki assignment. Irin wannan mijin ba shi da uzuri kwata-kwata a rayuwarsa, bai san uzuri ba. Wannan namijin guda ɗaya kenan. Ki duba ka'idarsa da yake baki, wani irin ka'ida ne? Ka'ida ta Allah ne da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ka'ida ne ta son zuciyarsa, ko ka'ida ce ta wani bijirewa daban da zai zama miki masifa? Dole ki duba ka'idodinsa. It is very important because ka'idodinsa ne zai taimake ki a gidan aure ki zauna lafiya. Namiji ne wanda zai zo ya ce miki, "Ni bana son hijabi, bana son mace mai hijabi," ko namiji ne da zai zo ya ce miki, "Ni kan bana son in nayi aure, bana son wani a riƙa zuwa min gida barkate, ina so da ke ne kawai mu zauna, ba za ki zo ba, yan uwanki su ta zuwa yau su zo gobe." Ke kuma kina ta dariya a wannan lokacin, kina ganin kamar cewa eh, you are free, you are comfortable with him, cewa eh, wannan a'a ya miki daɗi, haka za ki zauna a wannan rayuwa da za ki zauna a cikin wannan. Ki sani cewa ki zara ido, gaya masa tun farko ke yar dangi ne, gaya masa cewa ku kuna da zumunta sosai, gaya masa cewa ba sadaka za a ba da ke ba, gaya masa cewa shimfiɗan alkhairi kuke yi saboda a samu aljanna, domin za a haɗa ne dangi guda biyu, dangin uba, dangin uwa nata, da kai ma dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka, haka za a haɗa dangi. Babu yanda za a zo a zauna in dai abu na dangi ne, a zo a ce a'a, shi kwata-kwata ka'idansa baya son mutane. Wannan ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta biyu, ya san kimar ɗan adam? Dole ki duba wanda yake kike so ki aura, ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Idan ya san kimar ɗan adam, yaya zaki ki gane ya san kimar ɗan adam? Yaya za ki gane ya san kimar ɗan adam? Wannan yana da shi abin da dole ki mai da hankali ki gane abin da kike ciki. Zai tsaya yau in ana tafiya mota, yana tuka mota, wani kawai ya ɗan yi mistake ya zaga, ya zo gida yana kafafa, ba shi da uzuri, ba zai iya gaya miki komai ba, sai dai kawai ta gaya kawai abin da zai faɗa shine yana ji shi wani ne, yana kafafa, yana waye, yana jajjan aji. Iyayenki akwai wanda zai zo gida, mamanki da babanki ma ba zai gaishe su ba. Bai san darajar dan adam ba, bai san kimar dan adam ba. Inda za a je a yi bincike a kansa, za ki samu an ce he's quiet, he doesn't mingle with people, yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Na uku, yaya yake mu'amalantar ki idan ya kun samu saɓani? Idan kun samu saɓani da ke, yana ɗaukan waya ne ya zazzage ki, ya zazzage iyayenki? Abin da yake yi kenan? Idan kun samu saɓani da shi, yaya yake tarban saɓani? Idan kin san kin yi laifi kin roƙe shi, yana miki nasiha ne ya gaya miki ba haka ake zaman rayuwa ba? Ko kuma idan kin ce kina sallah ne, ya gaya ke za ki nuna min sallah? Dole wannan sai an kula da shi. Sannan abu na huɗu, ya taɓa gaya miki irin 'ya'yan da yake so ya haifa, wato zamantakewar aure da yake so ku yi tare? Abin da ya sa na ɗauko wannan, cikin masifan da muke yi yanzu, 'ya'ya idan aka je aka aurar da su, first thing da zai gaya miki a relationship shine ya kamata idan mun yi aure mu zauna mu huta, mu samu riban aure, mu yi soyayya da ke kafin mu haihu. Ke kuma kina zaune a wurin, kin yadda, kin bashi kin amince da shi cewa auren da za a yi da ke da shi, eh, ba za a haihu ba, kin yadda.
Za a ce 2 years kina soyayya, kin yadda. Daga nan zai gaya miki, for that reason, a je ki sa Implanon ko ki fara shan pills. Ana zaune, riban auratayya abin aihuwa, aihuwa auratayya gaibu ne. Aihuwa auratayya gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ku aura mata wayanda suka iya soyayya kuma masu aihuwa. Aure ana yin sa ne domin riban aihuwa. Duk yadda kika kai da yarantanki da gayunki, idan kika yi aure tsufa zaki, kina bukatan ƴaƴan nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," ya ce, "takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da kuke bincika, ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shi ya gaya mana. Now ya zo, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da ku haifa a ranar gobe kiyama. Wani irin ƴaƴa zai alfahari da su? Masu shaye-shaye, masu sace-sace, ƴan sara suka, ƴan luwaɗi, ƴan maɗigo? Da wani iri zai yi alfahari? Wani irin ƴaƴa? Dole sai kin bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin mazajen da za mu aura, ba don komai ba. Idan har contract ɗin da yake aure tsakaninki da ɗa namiji, yau baki aihu ba, baki samu komai kin aihu ba, za a iya raba auren. Misali, za ki iya neman saki, za ki iya zuwa ku yi hul'i ku rabu, babu ɗa tsakaninku, za ki aure maza ne 20, 30. Idan ana aure, babu abin da ya dame ki, babu abin da ya dame ki. Amma wayannan 'ya'yan da za a yi contract a sa su a ciki, wayannan 'ya'ya namu da suka zama 'yan sara suka, suka zama 'yan kidnapping, bandit, suka zama Boko Haram yau, 'ya'yanmu da suka zama masu shaye-shayen nan, 'ya'yanmu da suka zama masu sace-sace, 'ya'yanmu da into the society, most of them iyaye ne suka haife su. Ba iskanci ba ne ya haife su, iyaye ne suka haife su. Idan iyaye ne suka haife su, ke kuma wani tanadi kika yi ma wannan 'ya'yan da kika je? Ya ce karki aihu, kin yadda, kuna soyayya, he's the alpha and the omega, you have accepted him. Parents suna zuwa su yi bincike ne akan yara, a yi bincike ne akan maza in za a aura: wane ne shi, wane ne iyayensa, a ina yake aiki, yaushe yake zuwa sallah, wani masallaci yake zuwa sallah, yaya abin da yake yi, a wurin da yake yi, halal yake ci ko haramun yake ci? Dole a duba wannan. Cikin 'ya'yan nan da za a haifa, idan muka duba yau, mun san IVF halal ne, IVF halal ne, amma surrogate, yaya surrogate yake? These are the things we're supposed to push our heads together, mu haɗa kawunan mu, mu sani. In mun zo laccan aure, ko da yaushe abinda muke concentrating akai, ko in za mu yi wa yaran mu huɗu ba, abinda muke concentrate akai, ki yi gaye, ki ci kaza, ki yi kaza. Muna manta da makoman 'ya'yan nan da za a haifa. Ko da yaushe sai mu manta da makoman 'ya'yanmu. Yaya muke tanadin wannan 'ya'yan? Wani irin hidima muka yi? Waye uban 'ya'yan? Wace ce uwar wa'annan 'ya'yan? IVF ɗin mun sani, idan kina da problem ne medically a mahaifanki, ko namiji yana da low sperm count, maniyin shi baya boosting, an ga yana wani level wanda za a iya yi kuma naturally ba zai iya ba, sai a taimaka masa da drugs, a ajiye su a asibiti. Maniyin namijin ne, ƙwayayen macen ne, 'ya'yansu ne, kuma an ɗaura aure. Ya kamata mu sani cewa a ƙa'ida ta Musulunci akwai abin da yake haramun, wanda karki ɗauka technology ya yi, ke kuma you are free. Akwai sirri. Wallahi effect ɗin da yake kan yaran nan zaki kuka da shi. Ba gaye ba ne, ba wayewa ba ne, ba sanin iyawa ba ne. Ki je ki zubar da mutuncin darajar ki da kimar ki da martabar ki, ki zubar da darajar Musulunci, ki baki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. In an yi magana mu ce mun waye, duniya ce, muna da ilimin boko, addini bai dame mu ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Jos ne, ko 'yan Kaduna ne, ko 'yan Nasarawa State ne, muna wayewa, ai mu ba 'yan tsanani ba ne. Sai an zo abin da muka haifa yana bibiyan mu. Yanzu duk mun zo mun zama abubuwa sun cirke mana saboda mun sake layin Allah. Cikin wannan surrogate da ake yi yanzu, ana zuwa a je a siya sperm, maniyin ɗa namiji da muka sani da ƙwayayen mace. Turawa suna cirewa su ajiye su siyar. A je in an je an juma, sai a je a siya a dasa miki. Ki je, is equivalent to zina. Ɗan ɗan shege ne, haramun ne, haramun ne. Matukan maniyin da aka ɗauka aka sa miki a mahaifa ba maniyin mijinki bane wanda aka ɗauka auren halal, kuka je kuka haɗa baki kuka siyo kuka sa a mahaifanku, to wallahi billahi haramun ne. Ya kamata mu san wannan.
An zo kin ce ba kya so, kina son shi. Abin da ya sa na kawo maganan haihuwa, majority, ga malama nan a zaune tana kallo na, cikin matsalolin da muke samu yau a society nan shine ya ce in zubar da ciki, in ban zubar ba zai sake ni, ya ce kaza, zai ce wata zaki same ta ta zubar da ciki ya fi 10, ta zubar da ciki ya fi 10. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, da Hassan da Usaini kunuka ta yi. Hassan da Usaini ba 'yan biyu ba ne tare, kunuka ta yi. Kuma aihuwa, tun kafin ki aihu ake zaɓa musu iyaye na gari. Ba ɗan iska sha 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 ɗan tasha zaki je ki ɗauko shi ki ce shine uban 'ya'yanki ba. Ya zo ya mai da ke wani iri, ya ce yana soyayya. Duk yadda kika yi, nonon ki dole ya zube, bayan ki dole nan karwa dole ya fito. Wallahi duk yadda kika yi kan nan, in ki ga dama ki sa dye na shekara 10 zai lalace. Ki rubuta ki aje, wa'annan 'ya'yan su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ki rubuta ki aje, su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ya ce ku yi planning, he's not ready for it. Kin je kin aure mai mata, yaran ku, yaran shi biyar, yaran shi shida, yaran shi bakwai. Ke kuma ya ɗauko ki yarinya budurwa, ba bazawara da ta taɓa aihuwa ba, ya zo ya zauna da ke, ya ce ba zai aihuwa, kuma ki yadda. Yadda kika san he's the end of the world, idan ya zo ya ce sai ya kai ki asibiti, ya baki ko ya baki magani a ɗaki, ki sha magani, ciki ya zube. That means dama kin san ba niyan aihuwa kika yi ba, kika samo sha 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 don ya aure ki a zubar da ciki. In an yi magana sai a ce malamai sun ce halal ne a zubar da cikin da bai kosa ba. Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Dalili mai ƙarfi ne yake sa a zubar da ciki haka kawai siddan, ko ɗa bai ba a hura masa rai ba. Wallahi billahi, in ba wani larura ba, kin yi wa Allah laifi. So kar ki fara courtship, namiji ya fara ce miki wai a zubar da ciki tun lokaci bai yi ba, ya ki fara cewa kina bibiyansa cewa yara biyu kawai za mu haifa. Mun ga masu haifan yara biyu sun kare da depression a hospital. Muna ganin su, saboda bamu yadda da Allah ba, bamu yadda da abin da Allah, mun zauna mun underestimating Allah subhanahu wataala. Arzikin Allah muke ci da safe da rana da daddare, shi muke ci. Bamu yadda da Allah ba, shi yasa duk masifa muke fadawa a kai yau. Muna gani kamar muna da dabara. Wallahi billahi bamu da dabara sai abu da Allah ya yi mu. Dabaran da kike gani muna da shi shine ki zaɓi mijin aure na gari mai sana'a, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, "Ya ma'sharal shabab, laman istata'a minkum alba'ata," ya ce, "falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce aure. That is number one. Two, ya kamata mu sani cewa idan an zo, duk yanda kika yi tarbiyyar musuluncin nan, ya kamata ki doru a kai. Ta yaya za ki ɗoru a kai? An ɗaura aure, yanzu gashi biki muke yi, liyafa ake ci, ana cin abinci, ana murna, ana yi wa amarya nasiha tana ji. Iyayenmu da kakanni duka mun taru a nan, ba dan komi ba, dan mu martaba auren nan, mu karrama auren nan. Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka, mala'iku da rayoyin da suke sammai da ƙasa sa albarka a auren. An zo ran da aka ce za a je a kai auren, angon da ya aure wannan yarinyar, saboda wannan ɗamara na 'ya'yan nan da muke faɗa, lokacin da ango ya zo, me ake addu'a? Dukkan mu ba ma tunani mu zauna da 'ya'yanmu maza mu tambaye su yaya ake yi in an shiga ɗakin mata. Ba mu sani ba. Abin da za mu yi shine mu duba maƙotanmu nan, maƙotanmu kullum in za su aurar da yara maza da mata, haɗa su suke yi a musu counseling ɗin aure. Har yanzu mu bamu ga result ɗin counseling ɗin ba. Har yanzu aure yana ta fafutuka, mu taru, mu taru, mu taru, amma har yau babu result ɗin aure. At the age of 30 something ya mutu. ‘Ya'yanmu suna aure without getting ready ma larura na ciwo na haihuwa. Ya ɗauka 24/7 za a je ne a ta jin daɗi a gidan auren. Ba a mishi nasiha cewa mace fa tana da ƙwayan halittar da zai iya canzawa, za ta iya yin ciki, akwai amai, akwai yawu, akwai laulayi, wata ba ta son wanka, wata kai warin kama ba ta son ji. A nusar da shi, a gaya masa wannan ilimin ya sani. Wata daga ciki, aure bai yi wata ɗaya ba an sake ta saboda ta yi ciki, ko ta zubar da ciki ko ba zai iya ɗaukar larura ba. Kuma mun yadda iyaye kuma muna cewa ki je ki haƙuri ki zauna. Wani irin aure ne haka? Wani irin society muke taimakawa a bringing up? Ki je ki zauna, a ki haƙuri, tunda ya ce baya so, ya za a yi? Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, ƴaƴanmu muna kai su aure, yaranmu da yawa wallahi billahi ba su san luwaɗi ba. Wallahi billahi ƴaƴanmu da yawa ba su san luwaɗi ba. Ke kuma kin ce kunya kike ji. Musulunci is the first religion da ya koya mana sex education. Is important mu gaya wa yaranmu me ake nufi da wannan homosexual din. Idan ya je, yara da yawa ga sunan cases yanzu, auren ya mutu, wata ta mutu a asibiti, wasu sun kwanta ciwo, ba za a gane ba sai ya bari sai kina haila tukunna.
Idan kina haila, sai ya ce miki a'a, ta gaba ne kina haila halal ne, ta baya kuma, ta gaba haramun ne, ta baya ne halal. Ko kuma ya ce miki idan bai yi a wannan yanayin ba, zai kama hanya, zai je ya zama mazinaci. Ke kuma kina tsoronsa ba tsoron Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Ke kuma kina ta bibiyan sa haka, ya ce karki sa hijabi, baki san hakkin hijabi ba, saboda baki san wanne ne hakkin Allah ba, wanne ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam, baki sani ba. Kina zaune ke a matsayinki na mace, kuma ba a gaya miki ba, ba a karantar da ke ba, an shiga masifa. An daura aure, abinda muka sani shine za a yi kamu, za a yi dinner, events dai kam we are into it. A ganki kin ɗaya kin ɗinka kaya da zaki fito ki yi abin da kika ga dama. Cikin wannan, mazaje nawa ne ake zuwa, uwa ko uba ko yayu su zaunar da su, su tambaye su, yanzu mun yadda ka gaya mana gaban mun nan da ka zauna, zauna ka gaya mana wani addu'a ne ake in an yi sallah raka'a biyu tsakanin ango da amarya a yi, wanne ne addu'a? Saboda tanadin wa'annan 'ya'yan su zama nagartattu, tanadin 'ya'yan nan za a tare su daga masifa da bala'i na wannan duniya da muke ciki. Bai sani ba. Ya je ya yi alwala, in ya yi alwala ana riƙe goshin amarya in tana haila, shi zai sallah raka'a biyu, ita ba za ta yi sallah ba, tana zaune tana jiransa. Idan ya idar da sallah zai riƙe goshin ta yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Sheikh Albani can ya gaya mana wani addu'a da ake tofawa a ɗakin amarya, dukkan mu ba mu sani ba, sai dai mu je muna ta yiririri. Addu'a ake yi masu jere wanda suka je aka kama ɗakin amarya aka sa kayan jeren ma shaidanu suna bin kayan jeren. Kayan jeren da ake kaiwa amarya ma shaidanu suna bi, amma ba mu tsaya mun fahimci cewa yaya za mu yi mu kora wayannan shaidanu saboda ɗaukan ciki, saboda aihuwa, saboda zaman lafiyan ango da amarya. Ki duba da kyau, za ki soyayya da ke da ɗa namiji, soyayya na gani na faɗa. Kuna shiga gida daga event hall ɗinku inda aka je aka gama wannan baɗalan, nan ne za a ɗauko shegantaka a dawo da shi, sai ki ga gidan ya rikice. Suratul Baqara da ake sofawa so a wuri ma ba a yi ba, sai dai guda, sai dai a yiriri ana ta tara shedanu. Sheikh Albani ya fito da lokacin, Allah ya kara masa yadda, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya ce shine ana samu a duniyan shedanu, idan kin taba jin kaset ɗinsa na duniyan shedanu, addu'an nan ana tofa ta a ruwa, a samu ruwa a tofa ta, a samu sabon tsuntsiya, sabon tsuntsiya ko na kwakwa, sabon tsuntsiya ko na laushi. Idan aka same ta sai a sa a tofa wannan addu'an: Bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu laysa, bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi almani'u la tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, a'idhan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jin, wa min sharri kulli mu'lin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar, wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati anna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwa, sai a nema Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a sa tsuntsiya a ciki, a yi bismillah, ana watsawa a ɗakin gaba ɗaya. A watsa kofan bayan gida, toilet kawai shi ba a watsawa, a wawwatsa, a wawwatsa. Idan aka watsa wannan ɗakin amarya kenan. Idan an ɗaura aure, cewa ake ma ango da amarya, barakallahu lahuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Wannan shine addu'ar da ake wa ango da amarya. Idan ya zo lokacin da za a yi mu'amala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana a karkada gado, a juya bayan bedsheet ko bayan riga ko bayan wani abu bai bai, ai bismillah, karkada gado so uku, ayi kul huwallahu, falaki, nasi. Ayi na faɗa, na sake na faɗa, idan za a tofa kul huwallahu, falaki, nasi, ba a shafawa akan kaya, a fatan jiki ake shafawa. Kafin ki sa night gown ɗinki sai ki tuɓe.
Bamba to bamba ake shafa addu'an nan. Sai ki kul huwallahu, Falaki, Nasi. Zaki iya shafa daga kanki haka, ki sake kul huwallahu, Falaki, Nasi, ki shafa daga jikinki zuwa nan, ki sake kul huwallahu, Falaki, Nasi, ki shafa kafanki, ko kuma ki kul huwallahu, Falaki, Nasi, ki shafa da kanki ta baya, ki shafa duka da inda hannunki zai taba, ki sake yin na biyu, ki sake yin na uku, ki shafa. Ana son ma'aurata su riƙa kwanciya da alwala. Idan an zo su kwanta da alwala. Duk wannan fa abin da ake yi ana tanadi ne na yaron da za a haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana." Idan ango zai sadu da amarya ko zai a mu'amala, yayi wannan addu'an. Abu ne wanda amarya da ango za su zauna su yi discussing, su karasar da wannan abun, saboda irin yaran da muke haifa yanzu a society. Bayan nan, sahabbai sun taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan har aka yi mu'amala za su iya kwanciya da janaba? Ya ce za su iya kwanciya da janaba idan sun yi alwala. Abin nufi, idan wanka ba zai samu ba, za a yi alwala kafin a kwanta. Ba a son a kwanta da janaba, domin idan ana kwanciya da janaba, in aka kuskura ana kwanciya da janaba, to ku rubuta ku ajiye, duk wani mugu da yake so ya cutar da ke ko ya cutar da mijinki da daddare ko ya cutar da 'ya'yanki da daddare, zai iya samun kanku, saboda a wannan yanayin babu wani mala'ika da yake tsaron ku a wannan lokacin. Bayan nan, sai ki duba mijinki. Abin da yasa aka ce ai bincike, a duba a gani dama abin da yake ciyar da ku halal ne ko haramun yake ciyar da ku. Haƙurin da ake yi a aure yanzu da ake ce haƙuri, haƙurin nan, ya kamata mu san fa inda aure ya dosa. Ya kamata mu san inda aure ya dosa. Nan bayan nan, idan aka zo lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mace ciki, in an yi aure, lokacin da Allah ya baki ciki, because lokacin da amarya kamata ta ji kenan, ta san menene, ta yi tanadin wannan 'ya'yan, domin zaman ta lafiya a gidan aurenta shine 'ya'yanta suna da tarbiyya. Sannan tana so ta riƙe legacyn gidan babanta da mamanta, shi ma kuma yana so ya riƙe wannan legacyn. Yau idan ba mu sani ba, misali yanzu an daɗe ana iskanci a TikTok, an daɗe ana iskanci a TikTok, a yi abin da aka ga dama a TikTok. Sai ga wasu dangi masu kima, masu daraja, masu son martaba sunan gidansu, da suka ga ɗansu, jikansu, ƙaninsu ya lalace a TikTok, me suka yi? Da muna ganin kamar ba za a iya controlling yan TikTok ba. Ni kullum na faɗa, duk wanda kika ga yana baɗala a TikTok, wallahi bai san sunan gidansu ba ne. Wallahi tallahi bai san mutuncin gidansu ba ne. Su da suka ga ba sa son mutuncin gidansu ya zuba, sun san ko waye shi, daga inda ya fito, waye babansu, waye mamansu, waye tarbiyyar da aka musu. Me suka yi? Ɗaukansa suka yi da mata 'yan uwansa da maza 'yan uwansa, zane shi suka yi da dorina, duka suka masa, duka na fitan hankali, suka kuma sa shi dole ya fito wannan social media da ake hauka, ya fito ya gaya wa mutane a social media cewa shi ya tuba da abin da yake yi, kuma yana bada haƙuri, kuma ba zai ƙara yin maganan batsa ba. Maganan da yake yi na batsa, in an ce ki mai da maganan batsa na, wallahi ba za ki iya mayarwa ba, wallahi ba za ki iya mayarwa ba. Amma sai ga shi yau danginsu sun sa ya mai. To abin da ake so kenan, iyaye su zama tsayayyu, ba su zama ballagaza ba. ‘Ya'yanmu dole mu nuna musu waye ake nufi da waliyi da wakili. ‘Ya'yanmu dole mu san waye waliyin su, waye wakilansu, dole mu sani. In an zo aure, ba kowa ake sa shi ya zama waliyi da wakili ba. ‘Ya'yanmu kuma dole mu musu nasiha, mu gaya musu me amfanin waliyi da wakili. Idan yau za mu ɗauki sirrikan auren cikinmu gaba ɗaya mu baza shi a social network, mu je mu gaya wa bloggers, mu gaya wa bloggers, mu yi ta ƙarya ko kuma bloggers su mana ƙarya. Kina da problem a duk duniya, ba ce miki aka yi wai wanda ba shi da aure ba zai iya baki shawara ba, amma kina da hankali. Idan wanda ba ta da aure ko tana da aure, akwai wanda zai baki shawara na gari, akwai wanda zai baki mummunan shawara. Kuma aure sirri ne. Allah subhanahu wataala yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne muku. Yaushe za ki ɗauki abinci nan a Kaduna nan, nan a Kaduna nan aka gaya wata mata tana ta nuna komai a status, zoben diamond mijinta ya bata gift na birthday, ta nuna. Kuɗin ya bata, ta nuna. Da barayi suka zo tracing ɗinta, kawai zama suka yi a gidanta. "Kawo mana zoben diamond ɗin da aka baki birthday gift." Ta je ta ɗauko rum rum ta kawo. "Je ki ɗauki wannan motar da ya siya miki kaza, kawo." Ta kawo. "Kuɗin da ya kawo ki ajiye mishi kaza." Ƙarshe ta gathering courage, sai ta tambaye shi, "Ni kan ina ne kuka samu wannan labarin ne?" Ya ce a social media. Eh, a social media. Mun mai da social media ya zama uwa uba, ba mu da sirri.
Wallahi billahi, wayewa irin na wannan zamanin, Allah ya kiyaye shi wallahi. Wayewa irin na wannan zamanin, Allah kar ya nuna mana shi, Allah ya raba mu da wannan wayewa wallahi. Waye wanda babu Allah a ciki, ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu shi. A gurguje, abin da zan ɗora mata, lokacin da aka zo na faɗa a gaya wa mijinta wannan, zan ja hankalin mijin kuma inda wannan sako zai kai ya kai masa. Hankalinsa da zan ja shine, kulli yaumin za mu taru mata mu yi walima, za a gaya mana mu dafa abinci mai kyau wa maza, mu yi kwalliya, a koya miki tafiya, ke ne a koya miki gyaran jiki. Zai dawo daga ofis da yagaggen riga, hammata duk gashi da wari, baki jage-jage, sai ka ce wani mai sallan goro. Idan ya dawo shi, kin kai masa ruwan wanka, ba maza duka ba ne suke son wanka. Kin gyara gado, kin sa turaren wuta, kin gyara ɗaki, ya kama hanya, sai ya manta da ayan da yake cewa, Allah yake cewa walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Sai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna buƙatan wannan kwatankwacin abin da kuke so na kyautata wannan, su ma suna buƙatan sa. Kana so a maka kwalliya, mazan mu majority, idan namiji ya sa hula zai fita, ya ci kaftan, ya feshe turare, zai fita ne. Baki da wannan ajin da zaki zauna, ya zauna miki a gaba, waya miki kwalliya ki zauna, kuma ba wanda zai masa magana. Yayunsa ba za su masa magana ba, iyaye ba za su yi magana ba, kowa ba zai magana ba. Kullum na faɗa, idan an ce dangin miji ne muke magana, duka hall ɗin nan wacce ba dangin miji ba ne ta fito ta gaya mun guda ɗaya. Dukkan mu nan babu mata guda ɗaya wanda ba dangin miji ba ne, dukkan mu nan dangin miji ne. Amma abin da zai baki mamaki ya baki tsoro shine, idan an zo an kawo miki ya, in kin ga an washe ki a gidan aure, to mijinki yana son ki ne. In dai an washe ki a gidan aure, to mijinki yana son ki ne. Wani irin soyayya zai zo ne? A kin yi ladabi da biyayya, ki tsugunna ki gaishe shi, ki karɓa abin da ya kamata ki kai, ki masa mutunci, ki masa kima, za a so ki. Amma za a ƙi ki. Amma idan kin ga ana son ki, to yana walfa ki, yana wulaƙanta ki. Wannan su ne soyayyan dangin miji. Shi yasa ƴaƴanmu ko da yaushe muka ɗauke su muka kai su aure, za a wulaƙanta su, a zage su, a ci mutuncin su, sannan mu rasa inda makaman yake, sai mu ƙare a gidan bokaye. Ga sharri, ga ƙarya, ga hasada, ga annamimanci. Wannan shi yasa yake bibiyan mu. A cikin abin da zaki shine, mun yadda cewa idan zaki aure namiji, ƙa'idodin nan da nake faɗa, kar ku bari ki je ki zauna sai an yi aure tukunna ya kawo ƙa'ida ki ce ba haka ba. Yarki tana so ta yi makaranta, yanzu Allah ya kawo mu duniyar da za a yi makaranta, amma makarantan wani irin makaranta? Ƴaƴanmu da aure ana kai su makaranta, because ilimi, life is knowledge, ko knowledge is life. Knowledge is life. Ilimi shine gishirin rayuwa. Kuma wallahi ba halarce ki don duniya don ki zo ki bazar bazar, ki gaya wa Allah kina fito na fito da ubangijin da ya halarce ki ba. Mu sani cewa duk lalacewa wata ran kina kwance a kabari. Wallahi mun zo duniyar da yanzu ba wa'azin ma ake ji ba, ba wa'azin ake jin ba. Allah da kansa ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Kina nan kina soyayya, kina ta complain, kina gaya wa malamai, kina kiran waya, kina gaya wa malamai, kin kasa controlling. Na yi magana, duk lokacin da namiji zai zo ya neme ki a aure, yana neman ki a aure, ya shigo gida, yana nan, kika ga time ɗin shi yana kan wayan shi, 90% of his time yana kan wayan shi, there is danger. There is danger. Kar ki ɗauka so, don't suffer yourself, please. There is danger. Idan zai zo gidanku bai iya baki 20 to 30 minutes ba, ko 10 minutes zai zauna da ke, bai san how important you are ba, bai san ya ajiye waya ba, ke da ake neman ki ya zo gidanku yana ta daddana waya, to ki rubuta ki ja, there is danger. Wannan mijin ne you cannot control him, one kenan. Two, namijin da zai zo yana kiran ki a waya 1 a.m., 2 a.m., ba ya tashe ki don ki sallah ba ne, yana gaya miki wallahi sweetheart na kasa bacci ne. Wallahi sweetheart idan na tuna ki sai in ji gabana na ras-ras. Wallahi ni ma ai ta ƙarya ana wallahi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, kin zauna kin wulaƙanta kanki. Gaya masa mu a gidanmu bayan isha'i ba ma ɗaukan waya. Idan kika yi mishi tarbiyya irin wannan ya saba, zai ji kunyan ki a gida, ba zai iya ɗaukan waya ba. Amma kin saba mishi tsakan dare kuna ta ƙarya. Namijin da zai zo gaban iyayenki, gidan mahaifinki da yake ciyar da ke, shayar da ke, miki sura, ya zo gidanki wai kin masa laifi, ya sharara miki mari, kina bin shi kina roƙo, ya zage ki a gidan mahaifinki, kuma wannan shine mijin aure. Ke da kike mace da za a aure ki, ana lallaba ki kaman ball, an shi da yake so ya baza haja.
Yake so ya baza haja, watakila ki ɗauka ko ki bari. Kina nan da confidence da goal ɗinki, ana neman ki, ke gani kike ba za ki samu namiji ba saboda tsabaragen kwaɗayi irin namu. To wannan shine matsalar da muke fuskanta. Ƴaƴanmu ba su iya tsayawa su yi sallah ba, ba su iya addu'a ba, ba su iya azkar ba. Idan an sa ki a Islamiyya, ki je ki koyo karatu a Islamiyya, ke abin da kika sani shine yawo da daddare, ki kama hanya ki bi nan, ki kama hanya ki bi nan. Yau mu duba mu gani, wallahi duk ƴa mace, wannan stem cell da ake magana, wannan stem cell da ake magana, it is very important. It is very, very important ki sani illan da zina yake yi wa mace, illan da zina yake yi wa mace. Wallahi idan kika ɗauki ciki, haka yake dropping a kai, haka yake zuba a kai. Allah zai yafe miki, amma illan zina yana da yawa a jikin ya mace. Illan zina, yau mu duba mu gani, iyayenmu da sun zauna lafiya, iyayenmu sun zauna lafiya, babu abin da za a ce sai dai Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Time ɗinku yayi ko? Okay. To gaskiyan al'amari dare yayi, ba don na son tsaya ba, amma dai bari yi bayani ku sani cewa wannan stem cell ɗin a duk duniya, duk duniya musulmai, mu ne musulmai Allah ya mana baiwan wannan stem cell ɗin. Kun san abin da ya sa? Idan aka ɗaura miki aure, aurenki ya mutu, ba sai kin idda ba? Haka ne? Haka ne? To bari ku ji, a musulunce wannan iddan da kike yi, da ikon Allah akwai hikima a ciki. Wasu Turawa sun yi research akan mata musulmai. Bayan mace aurenta ya mutu, me faru? Bayan mace aurenta ya mutu, me faru? Bayan mace aurenta ya mutu, Turawan nan sai suka gwada su ga wannan stem cell ɗin, sai suka ga 99.9 maniyin wancan namijin kenan. Idan kuka lura da hikima na Ubangiji, maniyin ɗa namiji duk duniya ba taɓa yin iri ɗaya ba. Duk duniya ba taɓa yin maniyi iri ɗaya ba. Yanda tsagun hannunki nan nawa daban, na dukkan kun nan daban, na duniya gaba ɗaya daban, ba taɓa yin iri ɗaya ba. Muna ganewa? Da ta yi jini na farko aka gwada, sai aka ga ya koma 70%. Ta sake yi, aka ga ya dropping, ya dawo 40 something. Ta sake yin jini na uku, sai aka ga ya clearing, ready, mahaifinta ya zama ready, zai iya ɗaukan wani namijin. Haka matan da take takaba, wallahi wannan shine hikima ta musulunci. Amma yaushe za ki zama bazar bazar? Amarya, a minti 2 da zan baki shawara. Allah ya yi miki ni'ima daga cikin ni'imominsa, ba don aure yana da daɗi ba. Duk wanda ya ce miki aure yana da daɗi, wallahi bai gaya miki daidai ba. Aure yana da ɗaci, yana da tsami, yana da zaƙi, kuma kowanne na position ɗin shi daban-daban, kuma dole ya zaga ya taɓa juna. Ba yanda zan yi zo gaya miki ce aure na daɗi ne zalla ki yadda, wallahi ƙarya ne. Ba yanda mata za ta zo ta gaya miki auren ta ɗaci ne 24/7 ki yadda, haka ba wanda za ta gaya miki tsami ne ki yadda. Duka kowanne akwai lokacin da yake zagawa. Matsalar shine kalan mijinki kalan aurenki. Yanda muke shan wahala a gidan aure, kalan mijinki kalan aurenki. Ba addu'a, ba istihara, ba biyayya wa iyaye, ki zubar da shi ki ce kina so ki zauna lafiya a gidan aure, akwai matsala. Amarya, kar ki wasa da sallah, kar ki wasa da karatun Alkur'ani, kar ki wasa da ibada. Ki zamanto mai gaskiya, mai mutunta mijinki, mai tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai kwalliya a muhallin kwalliya. Ki sani wannan. Ki zamanto mata mai sadaka, ki zamanto mata mai mutunta iyayensa, ki zamanto mata mai sanin darajar aurenki. Kar ki zubar da darajar aurenki, ki kuma yi koyi da magabata. Ki san cewa Allah ya baki ba don kin fi kowa kyau ba, ba don kin fi kowa isa ba, ba don kin fi kowa martaba ba, sai dai Allah ya zaɓe ki ne. Akwai masu kuɗin da suka fi ki yau, inda za su siya miji da kuɗi, wallahi da za su siya, Allah bai ba su ba. Akwai masu kyau da daraja da in an ce yau 'ya'yan sarakuna ne su zo su samu irin naki mijin, Allah bai ba su ba. Saboda haka kalan mijinki kalan rayuwanki. Ki sani cewa mijinki shine abin rayuwarki. Ki kira shi da sunaye na martaba, na kima, na daraja, ki kuma yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba za ki gane haƙurin da nake faɗa ba sai kin yi auren nan.
Duk haƙurin da mamanki, ƙawayen mamanki, malamai suka baki, ƙawaye suka baki, ba za ki taɓa ganewa ba sai kin je za ki ce, "Oh, ashe haka haƙurin yake." Amma in kika sa addu'a, Allah zai taimake ki. Allah ya zauna da ku lafiya, ya yi wa rayuwa albarka, ya sa yadda muka zo taron nan lafiya mu koma gidajen mu lafiya. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya wa 'ya'yan mu albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa al'umman Najeriya da al'umman duniya musulmai albarka. Allah ya kaɗe mu daga fitina wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Wannan gwamnati, Allah, mun san laifin mu ne. Ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ka yafe mana kurakuran mu, ka tabbatar mana da alkhairin da yake cikin gwamnati, sharrin da yake ciki Allah ka kawar mana da shi. Masu ciki, Allah subhanahu wataala ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ciki, wanda ba su da yaya, Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka, wanda ba su da ikon ci da shi, Allah ka ba su. Masu, Allah ka raya musu. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah Ubangiji, muna da bukatu, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana da shi. Da wannan nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.